Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara.
Malam,
Idan wani ya yi
kada in maka rana, kai min dare. Kada in taimake ka, ka cuce ni. Kana jina da kyau? Kada kuma in amince da kai, ka ci amana ta.
Jamilu na malam, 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 Jamilu na malam.
Ba ina yin kuka ne ina yi ne da kin samu sauƙi.
In action, kina cikin damuwa ne.
Mai gida, lokaci ya yi ka gaya min abin da yake faruwa, saboda ban yi kama da wacce za ka ɓoye damuwarka ba. Sai da lokacin da zan amfane ka ya yi, sannan za ka guje ni, ko na maka laifi ne?
Ki yi haƙuri, ba yanzu ne lokacin da ya kamata na faɗa miki ba.
Yau ka tabbatar da cewa ni ba taka ba ce, ka canja ni, na yi nadamar kasancewa ta a wannan lokacin. Menene amfani na wanda in yadda da shi ya daina kula da ni?
Abin da kike zato ba haka yake ba. Har yanzu matsayinki bai canja ba a gona. Abin da zai raba ni da ke mutuwa ce.
Na ji, idan da ka kake yi to ka sanar da ni abin da yake faruwa.
Allah yana bawa azzalumi tsawon rai ya kuma ba shi dama ya dinga zalunci. Amma idan ya tashi kama shi sai ya masa mummunan kamu.
Yanzu kai wannan kake ɓoye mini? To kai wani irin hukunci ka yanke?
Ina so ki ɗauki Talatu, ita ma haka take.
To idan saki na zai sa hankalinka ya kwanta, na amince ka sake ni.
Ashe ke ma baki da hankali? Ke ma? To ba ni da ra'ayin sakinki, kuma babu wanda ya isa ya sani na sake ki.
Ba zaman gida sai mata, ka san kullum mu bararo ne kayan mu aka yake. Kullum muna kan hanya.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah.
Maza gumbar dutse Kowa ya karo da ku sai ya faɗi.
kenan.
Ala buɗa dai dakon dai dakon dai.
Sai ni amana Alhaji mai kazamin.
Gaskiya ne.
Ni ne amana ɗan Batura na kulkul mun koma gida.
Allah malam.
Sai ni mai Audu na Liti, Allah ya ji kansa ya gafarta mana.
Allah buɗa dakon dai dakon dai.
Ana zata ka manta da shi.
Kowa ya karo da ku sai ya faɗi.
Suka tsima mu suka ce mu je mu ta.
Allah buɗa.
Wai ya yanzu dajin kenan?
Wallahi mun zuba.
To shikenan ba matsala, sai mun zo kwanta kaya ko sai ka dawo.
Dakata.
Baba.
Falalu kenan. A'a. Wai ina ka shiga ne tukunna?
Wallahi daga can muke, mun dan zazzaga can harkan ne, kuma da na ga gari ya dan abun nan an dan jima, na ce bari in shigo in gaggai da su mama mana.
To, su ummaka gaba ɗayansu dai sun fita, sun tafi unguwa.
Kash! Gashi na bar su suna jira na a bakin gari wallahi.
Ni mamaki kake mu kake bani da kake cewa wai suna jiran ka, wai su waye ne suke jiran ka?
Kannukan abokan tafiyar ne, sauri nake ne in maza in gama mu je mu wuce wallahi.
Baka da lokacin da za ka yi jiran su su zo ku gaisa? Gaisa.
Wallahi ba zan iya tafiya ba ne sai na ganta wallahi, amma ba ma ta waccan nake ba, ta gantan kawai mu gaisa in zuba.
Eh.
Ma bari in je ɗakin nata in jira.
Shirya ta Allah ce, Allah shiri Falalu. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shirye ka Falalu.
Wai Umma, in daɗe miki wata tambayar dai.
Me ya faru kuma?
Umma, me yasa miki ne na ga duk kin rame haka? Ko kin yi rashin lafiya ne?
Rashin lafiya ne, kamar ba zan tashi ba. Yau ma na fara fita.
Me yasa miki Umma?
Zazzaɓi da ciwon kai ne ta yi.
Allah ya ba da lafiya.
Kana ji na ko? Ina so in ja hankalinka akan abu guda ɗaya.
Menene shi Umma?
Kana ji na? Ka zama mai haƙuri a duk inda kake. Insha Allahu za ka ga babban sakamako a wajen Allah. Kar ka ce duk abin da aka ma ka dinga ɗaukar fansa. In kai haka za ka samu dacewa duniyar lahira.
In Allah yadda zan kiyaye Umma, amma akwai abu ɗaya.
Abu guda ɗaya? Menene shi?
Umma, kar fa ki manta. Kin haifi jajirtaccen namiji, sadauki, maɗaukin fansa. Amma duk da haka Umma, in aka yi mun in Allah yadda zan yi ƙoƙarin yin haƙurin kamar yadda kika umarce ni. Amma fa ba zan saki a taɓa ki ba.
Allah sarki, Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya tsare ka. Duk inda za ka shiga duniya, Allah Ubangiji ya zama gatanka. Allah ya tsare min kai. Allah kiyaye.
Umma, ki tuna fa, ko in ce ina sanar da ke zan iya ja da kowa a kanki. Duk duniyan nan duk wanda ya taɓa ki, wallahi da a taɓa ki gwara a taɓa wuta. Kuma a jajirce nake in dai a kanki ne. Ko ba yau ba duk abin da kika ce min kuma zan ƙoƙarin bi in Allah yadda ba zan taɓa saɓa masa ba har ƙarshen rayuwata.
Allah maka albarka.
Zan fita.
To shikenan.
Na gode.
Sai ka dawo.
Baba.
Falalu. Na gajiya. Ciki za ka shiga ne?
Ai daga ciki na fito.
Mahaifiyar taka tana ciki?
Na same ta tana ciki.
Bata faɗa maka komai ba?
A'a, mun dai gaisa ba abin da muka yi magana. To, akwai wani abu ne?
To za mu yi magana da kai ne. Ina so mu yi magana wata magana da kai.
Mu shiga daga ciki kenan.
A'a. A nan za mu yi magana.
To.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Amma ba yau ba. Idan lokacin yayi zan neme ka.
Shikenan. Zan ɗan je dandali.
Amma na kamar yanayinka ya canja, na ga ranka kamar a ɓace.
Hajara, alfarma nake nema a gurinki. Do Allah ina son duk abin da yake faruwa tsakanin ke da Talatu a gidan nan, kada ki yadda ki faɗa wa yaron nan.
Ba zan faɗa masa ba, amma me yasa ba ka so ya sani?
Saboda idan kika faɗa masa ba ƙaramin tashin hankali za a samu ba a cikin gidan nan.
Mai gida, ka kwantar da hankalinka.
Idan har hakan zai tada ma da hankali, wallahi ba zan faɗa masa ba. Ai ba na son tashin hankalinka. Ba na buƙatar hankalinka ya tashi. Na fi so kullum da kanka cikin nutsuwa.
To na gode.
Insha Allah ba zai ji wannan magana ɗin ba. In Allah ya yarda.
Shikenan. Madalla, na gode. Allah ya maki albarka kuma Allah ya ƙara maki lafiya. Talatu.
Ina jin ka. Yau kuma da me ka zo?
Magana nake so mu yi da ke.
Dakata malam. In dai magana za ka yi min akan waccan bakar dakar ko ka ja bakinka kai shiru. Ba dai mun yi alkawari da kai ka ci amana ta ba? To shikenan, ka dai san ni sarai, kuma ina tabbatar maka da cewa duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Me za ka gaya min?
Ba wannan magana ce ta kawo ni ba. Do Allah alfarma na zo na roƙa a gare ki. Ina so dukkan matsalar da take tsakaninki ke da Hajara, ba na so Falalu ya fahimci cewar akwai wata matsala tsakanin ke da mahaifiyarsa.
To ni me min zafi da ɗanta? Ai ba sa'an yi na ba ne. Uwar tasa ma sa'an yi na ce, banda ka haɗa mu da ita inuwa ɗaya? To ita ce kawai dai abokiyar da zan faɗa in faɗa kuma in ta mayar in ci mutuncinta. Ta ma ai ba sa'ayi na bace, saboda haka ni ba abin da zan gaya mai, domin ɗanka ni bai ishe ni kallo ba. Sai dai idan kai ka gaya masa ko ita algungumar uwar tasa ta gaya mai.
To ni ma ba zan faɗa masa ba.
Ban da ya min zafi.
Wani irin renin wayo? Kaga, ka yi haƙuri. In ya baka, ka karɓa. In bai baka ba, ka yi haƙuri ka ƙyale shi.
Shikenan kawai sai in haƙura ya salwantar min da kare a banza.
A'a.
Kuɗi fa na sa na sai karen nan
To in ya salwantar maka da shi sai me? Allahn da ya baka ka saya, shi zai ƙara baka wani kuɗin ka sake siye.
To ai ni abin da nake nuna miki.
Ai me? A'a. Ake asarar rai ma? Balanta wani kare? Shi yasa nake nusar da kai ko da yaushe. Duk abin da ka samu a duniya, a duniya za ka bar shi. Lahira ce matabbata. Da haka ko da yaushe ka dinga kwantar da hankalinka, ka dinga bin duniya a sannu a sannu, ka ji ko?
Shikenan.
Ka ji ko? Kar ka damu da komai.
Ba komai, ta wuce.
Kar ka damu.
Zan fita.
Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah ya tsare mun kai. Allah ya kiyaye.
Wannan fa shine kilaroro kanti ba hajja.
Allah Ubangiji ya tsare ka shirin mutum da aljan. Allah ya tsare mun kai.
Ka gama yawo da karanka, ka gama gantalinka a dajin nan, ka gama duk shegantakarka. Ni ce ajalinka, ko ba yanzu ba, sai na ga bayanka. Ɗan cikin kwa.
Lafi Quraish.
Habiba.
Umma.
Ki buɗe kunnen ki saurari abin da zan gaya miki. Idan har ni na haife ki, ina son ki fita daga harkar Hajara. Babu ke babu ita, domin abokiyar gaban mu ce.
Umma, saboda me? Me ta yi miki dan Allah?
Saboda daga ni har ke ba ƙaunar mu take yi ba, ba ta son ci gaban mu. Kin ji ko? Ki fita daga harkar ta, ina kuma son ki tsane ta kamar yadda kika tsani kafirci.
Subhanallahi. Haba Umma, me ya zafi haka?
Duk hanyar da za ta bi ta ga bayan mu ita take nema. Saboda haka ina son duk yadda zaki kiga kin cutar da ita. So take ta ga mun bar gidan nan, su mallake dukiyar nan daga ita sai ɗanta.
Haba Umma, ta yaya za in cutar da ita? Umma, yadda kike uwa a wajena, ita ma baka take uwa a wajena.
Kin ga ni kaɗai ce uwarki, ita ba uwarki ba ce. Ni na san zafin haihuwarki, ita ko abokiyar gabanki ce.
Haba Umma, ke da ita fa yanzu ƴan uwan juna ne. Umma, lokacin kishi fa yanzu ya wuce a gare ku.
Kina kallo A matsayin gida irin wannan gida na Alhaji, kina kallo ko kayan ɗakin kirki ba mu da shi. Amma kullum matan nan buri take ta ga bayan mu su mallake dukiya daga ita sai shi. Babu wadda ta taya ni lokacin da nake naƙuda zan haife ki. Saboda haka ko kina so ko ba kya so, dole ne ki biyar da na ci.
Umma, ko da halaka ce?
Ko da halakar sai me?
Salamu alaikum. Ke? Habiba, me ya same ki? Me ya same ki kike kuka? Me ya faru?
Mace ta kore ni daga ɗakinta.
Ta kore ki? Me kika yi mata?
Ta dage sai na aikata akan abin da ba shi da kyau. Akan na gaya mata gaskiya.
Ba ke ba ita. Habiba, mahaifiyarki tana da matsala. Ke ma da ta tsugunna ta haife ki, ba ta ƙyale ki ba, balle wani. Ki yi haƙuri.
Idan ta ya rufe tana ƙoƙarin keta iyakokin Allah akan san ranta.
A'a. Habiba, abin da nake so da ke, kina ji na? Mahaifiyarki ce, ki haƙuri da ita. Kar ki yi mata wata magana wadda yake mara daɗi. Ke dai abin da ya kamata ki dinga mata addu'a. Kina ji ko? Allah ya sa halayenta ya canja. Yanzu ki yi haƙuri, ki daina kukan, ɗauki kayanki.
To.
Kin ji ko? Salamu alaikum.
Salam.
Talatu, ki bi duniya a sannu wallahi. Duk abin da arziki bai baka ba, wallahi tsiya bata isa ta baka shi ba.
To me kuma na yi? Ko wani munafurcin kuma aka kuma ƙulla maka? Kai.
Duk yanda kuka yi da Habiba, ba abin da bata faɗa min ba. ‘Yar taki ta cikinki, ita ma ba za ki ƙyale ta ba.
Tsakuwa na tauna domin aya ta ji tsoro.
Haba Talatu, haka za ki ƙare kullum cikin rashin son zaman lafiya.
Sannu ubana, wato kai ga ubanta ta turo ka kazo zaka hukunta ni ko? To baka isa ba, saboda ƴata ce, baka isa ka hana ta bi umarni na ba. A akan me?
Kinga, idan ni ban hukunta ki ba, Allah zai hukunta ki, domin yana jin ki, yana kuma ganin ki abin da kike yi. Kuma idan ya tashi kama ki, Allah ba za ki ji daɗi ba.
Bari na gaya ma, in dai da rai da lafiya yarinyar nan sai ta bi abin da na ce da ita. Idan kuma ba haka ba sai dai ta canza wata uwar ba ni ba.
Bari in gaya miki, kar ki kuskura ki aibata min ya. Idan ke ba kya son ta, ni ina son ta, ina son ƴata.
To a idan ban aibata ta ba, duniya za ta aibata ta, a ce ga wata ƴa can ta guje wa uwarta.
Idan duniya ba ta aibata ta ba, ke ta aibata ki a ce ga wata uwa nan.
A'a dakata malam, kakkai min sharri. A ina na ce maka ina ja da ikon Allah? Bari dai in tashi ka ga tsahona. Ni dai na gaya maka, ‘yata ko tana so ko ba ta so sai ta yi abin da nake so. Tunda ko ni na haife ta, ba zai yiwu in haifi ‘ya a ciki na ba a hana ni in hukunta ta yadda raina yake so, wallahi ba zai yiwu ba.
Talatu, baki ji daɗin halinki ba.
Mahaifinki cikakken malami mai mutunci mai ganin darajar jama'a wanda ba shi da matsala, amma baki halinsa ba, albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Malam, ka je kai ta faɗa. Ai dai an yi sa'a uban na mutumin kirki ne, kuma har ya ɗauki ya baka. Sai me?
Allah ka raba mu da mace irinki, ba ma ke ba, mai hali irin naki ma muna neman tsare da ita.
Kaga malam, dakata, ba fa kira ba ya fice. Da Allah idan ba hali kawai a sauka lafiya, a je ɗakin wacce ta isa. Me ladabi, mai biyayya, mutuniyar kirki.
Kuma duk wanda ya ce baya tsoron mace, Allah ya haɗa shi da mai hali irin naki.
To ni din da aka haɗa da kai, mutuwa kai? Mutuwa kai na ce maka? Na ce ka ƙara gaba ko dole ne? Sauka lafiya, Allah raka taki gona. Kullum kana nufi na da sharri, ni fatan alheri nake maka. A ina ce maka sauka lafiya. Sharrin ka dai akan ka zai kare da na waccan kodaddiyar.
Tambaya ce akan mahaifiyata.
Ina jinki.
Kowace uwa tana son abin da ta haifa fiye da kanta. Amma ni me isa ta take son ta jefa ni a cikin wani hali mai wuya? Anya kuma malam, kana ganin mahaifiyata ta haife ni?
Habiba, ki daina kokonto. Talatu ita ce mahaifiyarki kuma ita ta haife ki.
Za ki gaya muku sai na ci mutuncin ki tukuna.
Kuma cewa yi mu zauna lafiya, mu riƙe juna da gaskiya.
Da Jamilu na malam tuni tsohon zance, kuma nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura. Gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe. Nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, Jamilu na malam ne. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Jamilu na malam tuni tsohon zance, kuma nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura. Gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe. Nagarta ke sawa ake cinye zaɓe.